Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce wani babban malamin ƙungiyar Izala a jihar Bauchi ya fito ya kira da babban murya zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi da cewa lalle ta rufe masallacin Dr. Idris Dutsen Tanshi da kuma masallaci ko makarantar duk wani malami da zai fito yana yin wasu kalamai wanda zai tada hankalin mutane, zai gwara kan al'umma, ya tada fitina a jihar Bauchi da ma ko ina, kowane gari gaba ɗaya. Inda malamin ya ce wannan malami ba malami ba zai zama na malamin kirki ba ne ba, malami ne mai fata da fitina wanda ya kamata a rufe wannan masallacin ko makarantar gaba ɗaya kaf. A taƙaice wannan malamin baya jin daɗin abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi, inda bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi hijira, wannan malamin ya fito yake wannan bayani. Sannan shehin malamin ya yi kira ga duk wani malami ko wani mutum wanda ba a jihar Bauchi yake ba kuma zai fito ya ce zai yi tsokaci akan abin da yake faruwa tsakanin gwamnatin jihar Bauchi da Dr. Idris Dutsen Tanshi, to ya kamata ya tsaya ya yi nazari sosai, ya tabbatar da ya san abin da yake faruwa don adalci, ba mutum ya zo ya dinga magana kawai yana sukan gwamnatin jihar Bauchi ba. Da sauran bayanai da wannan malami na Izala ya yi, insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin cikakken bayanin wannan malamin Izala. A yi sauraro da kallo lafiya.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد بن عبد الله الأمين الذي أدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المهاجة البيداء على الطريقة الوادحة الجراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وأصحابه وأزواجه والتابعين لهم بإحسان إلى مدينة. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah mai kowa mai komai wanda ya sake dawowa da mu wannan wajen zama domin ba da shawara kuma a yau ga iyayenmu malamai da kuma 'yan uwanmu mazauna Bauchi. Ya Allah, muna godiya da gare ka da kai mu musulmai kuma ka kaddara rayuwarmu cikin wannan jiha ta masu addini, jihar Bauchi. Mutane gaba ɗaya na jihar Bauchi da mutanen Najeriya da kuma sauran duniya wanda suke sauraron abubuwan da suke faruwa a wannan jiha tamu ta Bauchi. Da farko muna son mu jawo hankalin kanmu cewa duk wanda yake jagorancin addini to ya sani a inda yake shi wakili ne na Allah kuma wakili ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ba shi kaɗai ake kallo ba. Idan mutum yana jagorancin addini to ya yi ƙoƙari ya ringa yin hangen nesa. Idan ba za ka yi hangen nesa ba, to da addinin da waɗanda kake jagoranci da inda kake, to duk za ka janyo mutane shiga halaka. Kaga in ka lura da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa waɗanda suka da ilimi kafin wannan al'ummar, ya musu wata magana ta hikima. Allah ya ce a tamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. To abin da zaka gano a nan, Za ka raba karatu ka bashi matsayinsa, za ka raba hankali ka bashi matsayinsa. Idan aka raba su, kowane aka ɗauke shi aka kai shi gefe, to in ba a haɗa su ba kuma ba za a ba da natijar da ake so ba. Bayan mutum ya yi karatu, karatu ya samu, to abin da zai sa karatunsa ya zama mai amfani a gun al'umma, sai kuma a sa hankali. Jama'ar musulmai, musamman waɗanda suke sa baki akan abin da yake faruwa a jihar Bauchi tsakanin malamai, ko ka ce tsakanin waɗansu malamai da mai girma gwamnan jihar Bauchi, to tun da ƙur'ani ya ba mu ‘yanci, ya ba mu damar mu ringa amfani da hankali, to duk abin da mutum bai san kansa ba, bai yi bincike ba, bai kuma ne hango menene maganar da zai daga waje za ta kawo a cikin maganar ba, to a tsarin musulunci bai kamata ya shiga ba. Idan kana duba ƙadiyar da ta faru a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maganar Aisha, to ka ƙarewa wannan maganar kallo da farko dai da Allah maɗaukakin sarki yana so ya janyo hankalin mutane in wani abu ya faru to a rufe bakin kowa. Da Allah ya ba da labari ya ce innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum, sai Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. To duk mai tunani kuma kansa dai daure, amma yadda da hankalinka dai kwanta, wanda ika ne ya ce kar ka zaci wannan abin da ya faru sharri ne a gare ka, a'a alkhairi ne a kanka. To menene alkhairi din? Za a tsara ma kuma yadda rayuwa take. Duk wani abu da kaji ya sake faruwa, to an riga an gama breaking din komai. Duk abin da zai faru a musulunci, ko a jihar ku ko ba a jihar ku ba, ko da kai ko ba da kai ba, to wannan sura gaba ɗaya ta kawo maganin abin. Ka ji labari tsakanin malam wane da malam wane, ko tsakanin wane ko da wane, ko kuma in fito abin fili a jihar mu tsakanin gwamna da Dr. Idris Abdulaziz, amma kai ba a jihar kake ba. Sai wani buga ma waya ya ce ka ji abin da ya faru, ka ji abin da ya faru. To wannan wanda ya buga ma waya labari ya baka. In kai amfani da labarin to ka sauka daga kan kujerar malamai, dan so ake ka bincika, domin nan akwai karewa mutuncin kowane ɓangare. In ka ɗauki ɓangaren labari ka buɗa, ka janyo aya, ka janyo hadisi, to mu da muke jihar muka san abin da ya faru, mun san wancan karatun iyi amma babu hankali. Ka san akwai mai karatu ba hankali kuma. Duk wanda ya shiga abin da bai san kansa ba ya ci gaba da yaɗawa, to mu mun yadda malami ne amma babu hankali. Da ba dan kun zo kun same ni a makaranta ta ba, da sai in ce ina godewa marigayi Mamman Shata. Kaga marigayi Mamman Shata a cikin waƙarsa ya ce ga dokta na ya yi karatu amma kuma babu hankali, da ganin ƙurji sai ya caka wuƙa. Dokta ya yi karatu, ya yarda ya yi karatu in ji Shata, amma babu hankali. Menene rashin hankalinsa? Da ganin ƙurji sai ya caka wuƙa. To an ga ƙurji wuƙa ke cakawa? To da haka abin da muke so mutane su gano a nan, duk wanda fa ya shiga abin da bai san kansa ba kuma zai yi amfani da hanyar malintaka, to ya sauka daga kan malintakarsa. Shi malami abin da Allah ya ɗora masa bincike. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Malamai da suka zo Bauchi ai sun yi amfani da wannan ayan ne. Menene yake faruwa tsakanin gwamna da wani?
Suka zo suka bincika, suka bincika, suka yi sulhu. To kuma Ubangiji ya faɗa mana cewa he sulhu alkhairi ne. Duk wanda baya son sulhu, ko ba malami ba, ko malami ko mai mulki, amma baya son sulhu, to a gaya masa ya Allah ya ce sulhu alkhairi ne, amma shi baya son sulhu. Abin da muke faɗa, mu da muke cikin gida jihar mu, muke zaune a jihar, da Allah 'yan uwanmu wanda suke iya shiga ko a matsayinsu na limamai ko masu nasiha ko masu wani abu, to su taho jihar Bauchi. Duk wanda zai yi magana ya zo ya duba malaman da ya yarda da su, su zauna a yi breaking ɗin komai, a faɗa shi ya gane, kowa ya gane inda kuskure. Malaman Bauchi sun gani sun yi shiru, ya gaya musu. In ko malaman Bauchi sun yi iya ƙoƙarinsa, to muna haɗa malamai da girman Allah, kowa ya je ya gyara inda yake kusa da shi. Idan malami ya ji labari ko ba malami ba ya yi amfani da wannan malamin, muna sake maimaita wannan kalma ɗin nan, to yana so ya sauka ne daga kan kujerarsa ta malamai. Domin Allah Maɗaukakin sarki akan waccan ƙadiyya ta Aisha da ya ce laula in samitumuhu zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Ba labari ba ne wannan? Ina labari ne. To yaya Allah ya ce da kuka ji wannan labari cewa an ce Aisha ta yi kaza? Duk ne da kowane misali za a kawo. Mai isa da kuka ji ana cewa Aisha ta yi kaza, ku ku zata wa kanku a matsayinku na muminai maza, ku mata a matsayinku na muminai mata, ku yi zaton alkhairi a kanku, don me yasa ba ku yi haka ba? To shi yadda labari yake, ɗan adam kowa yana fasara kansa ne. Na rantse da Allah, duk wani malami da ya gan shi a rediyo ko ka gan shi a waya yana zagin mai girma gwamnan jihar Bauchi, bayan ba gwamnan jihar su ba ne, kuma bai san mu abin da yake mana ba, to bai yi amfani da wannan ayar ba. Da ka an ce ma wane ya yi kaza, abin da Allah baka umarni, to ka yi zaton kai in an ce wannan ya yi haka za ka yi? Za ka yi wannan abun ko ba za ka yi ba? A kai ba za ka yi ba. To yau ka zata wa ɗan uwanka ma haka. Amma mutane abin da yake ɗaure mana kai, gaskiyar maganar, idan aka bar wannan harkar nan ta tafi a haka, to malaman musuluncin kwata-kwata ma mutuncinsu zai zube. Ba bincike, bayan ba bincike ɗin kuma ba sauraro. Ka duba Imamul Ghazali yana cewa ta'anni fala ta'ajal bi lawmi li sahibin, ka ringa saurarawa tukun, kar ka zamanto ɗan saurin challenging da abin da ya ga an yi kawai kai aikin ka challenging. Sai Imamul Ghazali ya ce la'alla lahu uzurun, wanda kake challenging ɗin nan nasa, wanda kake zargi, wataƙil yana da wani uzuri, wa anta talo, kai kuma an barka a fagen zargi. To malamai sun su dawo haka. Don haka muna janyo hankalin iyayenmu malamai na jihar Bauchi ɗin nan, duk yadda za a yi to kar su bar fitinar da za su mutu su bar jiha a cikin matsala. Duk wanda ya isa ya fito ya yi magana ya faɗi gaskiya, to ya fito ya faɗi gaskiya. Kuma ita gwamnati dama annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastadi fa bi lisanihi, fa in lam yastadi fa bi qalbihi. Sai annabi ya ce wa zalika adaful iman. To abin da ya faru na gani da ido na kamar shekara 17 na je aikin Maka, a gefen masallacin Madina sai waɗansu malamai suka zo suna yin wa'azi. Ba su fi minti 15 ba sai ga gwamnati ta zo gurin, ta kewaye gurin. Iya malaman da suke wa'azi ɗin gwamnati ta ce ana neman ku, aka sa su kamar ka ce a tsaro har gunda za a je a musu interview. Saboda mai gwamnati take haka? Saboda tana da ƙarfi. To na janyo hankalin gwamnati ko makaranta ko majalisi Ko masallaci in dai zai janyo ɓarna, to barinsa a musulunci haramun ne. A bar shi a yi tabarnar a cewa kowa yana da yancinsa. A'a, mu a ɓangaren musulunci ba wannan. Duk wanda zai abu ba daidai ba da a hana shi. Gwamnati ko muna janyo hankalinta, duk abin da ta gada a ruɗa mutane a hana su zama lafiya, to ta yi amfani da ƙarfinta ta hana wannan abu. Kuma sauran iyayenmu malamai, tunda annabi ya ce al'ulama'u warasatul anbiya, to kai ko ka san yanzu akwai malamin da in dai yadda yake yi haka annabi ya yi, to da annabi ya zo bai samu kowa ba. In dai yadda yake yi a ce haka annabi ya yi, wallahi tallahi da to ma ba za a kwatanta annabi da irin wannan abun ba. Da haka muna roƙon iyayenmu malamai da gwamnati da duk wanda muka gaya wannan nasiha ɗin, kowa ya yi taka tsantsan, don duk abin da ka faɗa, ko kai malami ne ko kai ba malami ba, duk abin da ka faɗa to za a ma hisabin sa ranar tashin alkiyama. Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya a wannan jiha. Kuma mu muna gode wannan gwamna namu, kamar yadda mu dai muke gani, dan ni na zo daga Ningi, tun da aka haifan ina Ningi, sai dai in je karatu na dawo. Na rantse wa mutane da Allah, tun da ake yi mana gwamnoni ba wani gwamnan da ya zo ya mana aikin da kaf gaba ɗaya, ko a Ningi aka haife shi iyaka kenan. Kaga mun ba za mu ji daɗi da ka nesa wani kuma mu muna munna wani malami da sunan malinta yana zagi ba. Wannan in Allah ya da ka yanzu mu ma mun daina shiru in Allah ya yarda. Ku gaya wa mutanen cikin garin Bauchi, in da su miƙe tsaye su miƙe tsaye, in ba za su miƙe tsaye ba to mu dama an samu mutanen Ningi da mu zo mu kare wanda duk yayi gaskiya saboda gaskiyar da yi. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah ‘yan uwa, babban malamin ƙungiyar Izala kenan daga jihar Bauchi a yayin da ya fito ya bayyana wa'annan kalamai nasa game da abubuwan da yake faruwa na rashin jituwa tsakanin gwamnatin jihar Bauchi da Dr. Idris Dutsen Tanshi. An ji ya ce malami ya kira da cewa lalle lalle a rufe masallacin duk wani malami da zai zo ya da sunan da'awa yana a masallaci ko a makaranta yana yin wasu kalamai na tada hankalin mutane wanda zai tada fitina a cikin al'ummar musulmi gaba ɗaya, tare da ci ƙarin bayanai da aka ji daga wannan malami. Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.